Gwamnatin Jihar Katsina ta ɗauki matakin sayen sabbin kayan aiki domin yaƙi da 'yan bindiga da ke addabar jihar. A cikin wannan matakin an amince da sayen babura 700 da motoci Hilux 20 tare da motoci masu sulke ƙirar Toyota Land Cruiser guda takwas. Wannan matakin na nufin inganta harkokin tsaro da sauƙaƙawa jami'an tsaro gudanar da ayyukansu a yankunan da ke da wahalar shiga. Kwamishinan harkokin tsaro na cikin gida na jihar, Dr. Nasiru Mu'azu Ɗanmusa, ya bayyana cewa wannan mataki ya zama dole ne sakamakon yanayin jihar, inda wasu yankuna ke da wahalar shiga ga motoci. Sannan ya ƙara da cewa tsaro shi ne na farko, na biyu, na uku a jerin abubuwan da gwamnatin jihar ta ɗauki muhimmanci a kansu. Wannan matakin yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar ke ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar al'umma. Gwamna Dikko Umar Radda ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta ƙudiri aniyar dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a duk faɗin Katsina. A halin yanzu gwamnatin jihar na ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa tsaro da kuma baiwa jami'an tsaro kayan aiki da za su iya taimaka musu wajen yaƙi da rashin tsaro yadda ya kamata.